Taƙaice, kan na ja mu da yawa, bayan annabawa sun shiga cikin jarrabawa mai yawa, haka sahabban kowane annabi su ma suka tsinci kansu a cikin wannan jarrabawar. A cikin al'ummarmu, mu bar misalan baya, a cikin wannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama rayuwa, ya gama fuskantar ƙalubale da jarrabawar da ya haɗu da ita, to haka sahabbansa suka haɗu da ita. Sayyidina Abubakar haka ya haɗu da wannan jarrabawa ta mutane kala-kala. Ƙalubale na farko da ya fara haɗuwa da shi shine bayan ya karɓi kalifancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata ƙabila, wani yanki a garin Madina suka ce to ai shikenan, tunda ba Annabi su yanzu sun daina ba da zakka, sun yi ridda a wannan ɓangaren. Za su yi sallah, za su yi komai, amma zakka sun daina bayarwa, dama Annabi ne yasa suke ba da zakka. Wannan wanda nakasu ne, jarrabawa ce mai girma wanda ya fara da ita kuma aka nasara, ya yaƙe su suka ci gaba da ba da zakka. Haka kuma abubuwa suka dinga biyuwa. A shekara biyunsa ya ga abubuwa. Sayyidina Umar muna sane kashe shi akai maƙiya, Sayyidina Usman muna sane kashe shi akai maƙiya. To haka abubuwa da yawa suka yi ta faruwa. Don haka wannan jarrabawar a nuna cewa masu imani ma fa ake wa ita. Bayan annabawa imanin da suka yi, to su ma sahabbai imanin da suka yi, to ba za a ƙyale su ba sai an musu wannan jarrabawa a cikin imaninsu. Don haka aka yi musu jarrabawa a cikin da'awarsu, a cikin rayuwarsu. Haka malamai, Imamu Ahmad, Malik, Hanafiwa, duka waɗanda suka zo, Shafi'i, haka su ma suka kasance a cikin wannan jarrabawa. Aka yi musu jarrabawa ɗaya bayan ɗaya, kuma duk labarai a cikin hadisai da littattafai duk muna karanta waɗannan. To duk wannan yana nuna mana cewa imani ba shi ne yake sawa ba za a jarabci mutum ba. Imani shi ne yake sawa ma mutum ya ɗaura ɗan ba tsakaninsu da Ubangiji, zai shiga cikin jarrabawar Ubangiji, za a jarabce shi. Abin da ake so kawai mutum ya zama ya yi haƙuri, ya mai da al'amarinsa ga Allah, duk abin da ya same shi to a nan sakamakon yake. Duk wanda ya imanin zuciyar dama ake gwadawa, waye yake da gaske kuma waye ba shi iyayi da gaske. Duk wanda ya da gaske zuciyar Allah yake gani. To don wanda ya karɓi jarrabawa ya yarda da abin da aka jarabce shi da shi, to a nan sakamakon yake, zai samu sakamako mai kyau a duniya, ya samu a lahira. Allah ka sanya mu zukatanmu su zama cikin masu karɓar jarrabawa da kuma mai da al'amari gare ku. Assalamu alaikum.
Allah,